Ji tsoron Allah a cikin dukkanin halayenku. Ku sani cewa yau ɗin nan ko kuna Ramadan, kuna Juma'a ta ƙarshe a cikin wannan shekara na 1447, domin yau kuna 26 ko 27 ga wannan wata na, kuna 26 ga wannan wata na Zulhijja. Kuma daga wannan Juma'a ba za ku sake shiga wata Juma'a a wannan shekara ba. Kuma wannan shekara ta zo, ga ta nan za ta tafi ta barko da fitintunu da bala'o'a da tashi-tashi hankulan da ta zo ta same ku a ciki da kuma waɗanda suka wakana a ciki, za ta tafi ta barko a cikinsa. Ku sakankance cewa wannan rayuwa fa haka nan Allah ya ajiye ta. Duk wanda ka gan shi a raye farare, to wata rana za ka neme shi ka rasa. Duk abin da da ba shi, daga baya ya samu, wata rana shi ma ba shi. Duk cikanmu ɗin nan da muke cikin masallacin nan, wata rana za a shafa a neme mu a rasa. Mun gama rayuwar, mun wuce, amma fa abin da muka gabatar yana nan yana jiran mu, domin za mu haɗu da hisabinsa. Mu sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi a cikin littafinsa, ma'ana lallai ƙidayan watanni a wurin Allah shine watanni 12 a cikin littafin Allah. Wannan ƙidaya Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aje shi tun ranar da ya halicci sammai da ƙasa. Daga ciki akwai guda huɗu. Guda huɗu ɗin nan masu alfarma ne, saboda haka kada ku zalunci kawunanku a cikinsu, har zuwa ƙarshen aya. Waɗannan watanni, kamar yadda sunna ta fassara, wato watannin nan ba wai January, February ba ne, ba kuma Ashur da makamantansu ba ne. A'a, watannin nan ne na Almuharram zuwa Zulhijja ko Zulhajji, domin sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta zo ta yi bayani, kamar yadda wato manya-manyan shugabannin malaman hadisi guda biyu, Al-Bukhari da Muslim, suka ruwaito daga babban sahabi Abubakar, yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi mana huduba a ranar sallar layya. Daga cikinsu akwai watanni huɗu masu alfarma, guda uku a jere suke. Waɗannan guda ukun da suke a jere, Annabi yana nufin wannan a Zulƙada, Zulhijja da Muharram, su ne ga sunan guda uku a jere, ba Shawwal a cikin. Zulƙada, Zulhijja, Al-Muharram su ne guda uku a jere. To sai kuma Rajab na ƙabilan Mudar, wata ƙabila ce ta Larabawa wadda suka yi kiran wannan wata Rajab. Su ma sun sanya shi a wajensu mai alfarma ne. Musulunci ya tabbatar da cewa wata ne mai alfarma. Wannan Rajab ɗin yana nan tsakanin Jumada da kuma Sha'ban, ma'ana Jumada al'akhira da kuma Sha'ban. Manzo yake tambayan sahabbai, kun san wani wata ne wannan? Sahabbai suka ce Allah da manzon sun suka fi kowa sani. Ya shiru har Abubakar ya ce muka yi zaton Annabi zai ambaci wannan wata na sallar layya da wani suna ba sunan shi da muka sani ba. Sai manzo ya ce, ashe wannan ba shine Zulhijja ba? Suka ce haka ne ya manzon Allah. Ya ce to wani gari ne wannan muke a cikinsa? Suka ce Allah da manzon su suka sani. Manzo ya shiru har muka yi zaton zai kira garin Makka da wani suna ba wanda suka sani ba. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ashe ba wannan garin ne garin Makka ɗin nan ba? Suka ce haka ne ya manzon Allah. Manzo yake cewa to wannan wace rana ce? Muka ce Allah da manzansa su suka sani. Yayi shiru har muka zaci zai kira shi da wani sunan da ba mu sani ba. Manzo ya ce ashe wannan ba shine ranar layya ba?
Suka ce, "Haka ne ya manzon Allah." Ya ce, "To, ga dokan da Annabi zai ba su bayan ya gama musu shimfiɗa." Ya ce, "To, lalle ku sani, jinenanku da dukiyoyinku da mutuncinku da fatan jikinku haramun ne a kanku wani ya taɓa ma wani, haramun ne. Kamar yadda Allah ya sanya alfarman wannan rana na ranar layya a wannan wata na watan Zulhijja, a wannan gari, gari mai alfarma. Kuma wannan haramci daga yau har ya zuwa ranar alkiyama, ranar za ku haɗu da Ubangijinku. Ala, ku saurara, shin na isar da saƙon Allah?" Sahabbai suka ce, "Na'am, manzo, ka isar da saƙon Allah." Ya ce, "Allah ka shaida, ya Allah, ina roƙonka ka shaida. Kuma ku sani ya ku sahabbai," in ji manzo yake faɗa musu, "za ku haɗu da Ubangijinku mahallicinku, kuma fa zai tambaye ku game da ayyukanku da kuka yi a duniya. Saboda haka kada ku kuskura ku koma batattu bayana." A wata ruwan kuma, "Kada ku koma kafirai bayana," ma'ana kada ku yi ridda ku rabu da musulunci bayana, ko kuma ku kama ayyukan bata bayan na kau daga gare ku ko daga cikinku. Ya kasance sashin ku na saran wuyan sashi, ma'ana sashin ku na kashe sashi, kamar yadda yake faruwa a yanzu, wadda da shi muka buɗe wannan huɗuba. Wasu daga cikinmu ne suna da'awar musulmi ne suke kama mu, ko suke kama 'yan uwanmu, suke sare su, suke harbe su, suke kashe su. Ba wani laifi na zaune ko na tsaye da suka yi. To manzo ya ce kada ku kuskura ku koma irin wannan hali bayana. Lallai wanda ya ji wannan saƙo nawa ya isar da shi ga wanda ba shi nan, ya sanar da shi, domin ta iya kasancewa wanda aka isar ma da saƙon ya fahimci saƙon, ya kiyaye saƙon, ya yi aiki da saƙon fiye da wanda ya ji da kanshi. Saboda haka ya ku 'yan uwa musulmai, ku sani cewa abubuwan da suke faruwa a kanmu, suke aukuwa a kanmu a yanzu, na fitintunu da bala'o'a da keta mutunci da keta jinai ne da keta rayuwa, babu wani abu da ya zamo dalili na waɗannan abubuwa in banda raunin imaninmu bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wadda wannan raunin imani da Allah ɗin ya yi ƙarfi, ya kankama a cikinmu, ba shugabanni ba, ba waɗanda ake shugabanta ba, ba manya ba, ba yara ba, ba na birni ba, ba na ƙauye ba, kowa, kar ka cire ma wani hula. To ku sani ya ku bayin Allah, abin da ake buƙata a gare ku, ku tabbatar da imani da Allah Ubangijinku, ku kuma ƙarfafa imaninku da Allah Ubangijinku. In kun yi haka, to shine za ku samu kuɓuta da tsira daga irin wannan hali na ni'yasu da al'umma suke ciki. Ku sani cewa kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Sayyidina Umar bin Khattab ya ruwaito shi, kuma ya zo a cikin littafin Sahihu Muslim, yayin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya tambaya menene imani, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato mala'ika Jibril ya tambayi Annabi, sai Annabi yake cewa shine kai imani tun daga zuciyarka da Allah shine mahaliccinka, shine mai rayar da kai, kuma wanda ya saka shi ya kashe ka sai shi, shine mai baka lafiya idan rashin lafiya ya same ka da sanin shi. Sannan kuma duk abin da zai faru a duniya, Allah shi ya kaddara shi ya faru da sanin Allah. Sannan kai imani da wato mala'ikun Allah wanda suke bayin Allah ne halittattu, wanda Allah ya halitta su don su yi mashi biyayya, su bauta mashi, ba sa saba ma umarninsa.
Sannan kai imani da littattafan Allah da ya aiko manzanninsa da su, waɗanda a cikinsu akwai saƙonnin Allah, akwai dokoki da hukunce-hukunce da umarni da hani da ƙisoshi da hikayoyi wadda Allah tabaraka ta ya ajiye a cikin waɗannan littattafai domin ku riƙe su ku shirya. Sannan kuma imani shine ka yi imani da ranar lahira da abubuwan da aka ambata na da za su auku a ranar lahira, tun daga tashin alkiyama ɗin, tayarwa kenan, har ya zuwa kora mutane zuwa filin da za a yi hisabi, da irin bala'o'an da za a haɗu da su a ƙasan hisabi, da yadda za a zo a kafa sikeli, da yadda za a yi hisabi. Komin ƙanƙancin aikin da kai nan za ka gan shi, mai kyawu ko mummuna, sannan kuma a yi maka sakamako akan wannan aiki da ka yi. Sannan bayan hisabi ɗin nan sai kuma a ƙetare siraɗi, wadda siraɗi ɗin nan wata gada ce. Wannan gada ɗin ta fi siririn gashi, ta fi takobi kaifi, amma wasu za su wuce yadda ka san gadan kawo ɗin nan suka wuce da faɗin shi da komai. Kuma wasu za su wuce kamar kyaftawan ido, gwargwadon ɗa'anka da Allah a lokacin da kake raye a duniya, gwargwadon ƙetare siraɗinka. Wasu kuma da rurrufe za su wuce, wasu da jan ciki za su wuce, wasu kuma suna cikin wannan hali na wahala, wannan gada zai kife da su ya juye da su su faɗa wuta. Allah shi kare mu. To yana daga cikin imani kai imani da wannan siraɗi ɗin, sannan kai imani da wuta da kuma aljanna. Wanda ya aikata aiki na gari ya tafi zuwa aljanna, wanda ya aikata mummuna ya nufi zuwa ga wuta. Allah shi kare mu. Sannan kai imani da ni'iman da Allah ya tattala ya tanada ma bayinsa masu da'a a aljanna. Kai imani da nau'o'a da dangoga daban-daban na azaba da aka tattala ma waɗanda suka kafirce, suka butulce, suka aikata manna a cikin doron duniya. Ka yi ƙoƙarin kuma tun a nan duniya ka kauce ma waɗannan abubuwa da Allah ya ce kar a yi, kuma munana ne masu cutar da kai da 'yan uwanka. Wannan shine imani. Kuma ku sani ya ku 'yan uwa musulmai, yana daga cikin imani kamar yadda manzo ya faɗa shine mutum ya yi imani da ƙaddara, alkhairinsa da kuma sharrinsa. Ku sani cewa imani na da ɗanɗano, imani na da zaƙi, kamar yadda ya zo a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito shi daga Al-Abbas bin Abdul Muttalib, baffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya yarda da Allah a matsayin shine ubangijin shi, mahaliccinsa, abin bautansa, kuma shine wanda yake biyayya gare shi, kuma ya yarda da cewa musulunci shine addini, shine abin bin shi, shine wanda ke tsara mishi rayuwa, ya kuma yarda da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon da Allah ya aiko da saƙon musulunci, kuma zai bauta ma Allah daidai da yadda annabi ya zo da saƙon yadda za a bauta ma Allah. To wanda duk ya kasance ya yarda da waɗannan, to manzo ya ce ya ɗanɗane, wato ya ɗanɗana ɗanɗano na abinci na imani ko zaƙi na imani. Zaƙin imani kuwa shine kamar yadda ya zo a cikin hadisin Bukhari da Muslim, wadda Anas ya ruwaito shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa abubuwa guda uku wanda duk ya kasance yana tare da su, to wannan ya samu zaƙin imani. Na ɗaya, Allah da manzansa su kasance su ne ya fi so fiye da duk wani wanda ba su ba. In ya kasance mutum na son Allah, ka koga wanda kake so ba ka son ɓata mashi rai, to ya kasance za ka iya ɓata ma kowa idan zai kasance akwai ɓata ran wanda kake so, to ya kasance Allah da manzansa su kafi so fiye da kowa. Za ka iya saba ma kowa don kai ma Allah biyayya, don kai ma manzon Allah biyayya. To wanda ya kasance, wato ya kasance a haka, Sai kuma mutum ya kasance wato yana son wani mutum, amma bai son shi don komai sai don Allah. Yana son shi ne saboda mutumin nan mai son Allah ne, shi ma sai ya ji yana son shi saboda son Allah da yake yi. Ba yana son shi saboda dukiyarsa ba ne, ba yana son shi saboda sarautansa ba ne, ba yana son saboda mukaminsa ba ne, ba yana son saboda kabilarsa ba ne. A'a, yana son sa ne saboda shi mutumin nan yana son Allah, saboda haka shi ma yana son shi saboda Allah. Kuma ya kasance yana ƙin ya koma zuwa ga kafirci. Ga su sahabbai ke na waɗanda musulunci ya zo ya same suna kafirai, daga baya suka musulunta. Yana ƙin ya koma ma kafirci kamar da yake gudu kada a jefa shi a cikin wuta. To wanda yake kasance waɗannan guda uku ɗin wato ya kasance tare da shi, to wannan ya ɗanɗani zaƙin imani. Saboda haka da ni da kai da duk wanda huɗuban nan zai isa zuwa gare shi, ya duba ya gani mene matsayin shi game da zaƙin imani, mene matsayin shi game da ɗanɗanon imani. Hasken imani kuma, ya ku ‘yan uwa musulmai, shine kamar yadda Abu Nu'aym ya ruwaito shi a littafin shi Al-Hulya, da kuma Dailami da ya ruwaito a cikin littafin shi Musnad, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, hadisin da ya ruwaito shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wasu zukata, babu wata zuciya daga cikin zukata face ya kasance yana da wani girgije, kamar girgije na, wato kamar girgije na gudan wata. Yadda za ka ga wata yana daidai, yana tafiya, yana tafiya, kana ganin shi yana haske, yana haske, har hasken shi ya cika. In alluran ka ya fada a ƙasa, za ka tsuguna ka ɗauka saboda hasken farin wata ɗin nan. To sai kuma ya kama duhu, ya kama duhu, har ya kai ga lokacin da ba ma farin, ba hasken farin watan, inda za ka ta tafin hannunka ba za ka iya ganin zanen cikin shi ba saboda ba farin watan. To ba wata zuciya face tana da wannan hasken, tana da wannan duhu ɗin. Manzo yake cewa yayin da mutum yake ba da labarin, sai ga yake ba da zance, sai ga wannan girgije ya zo ya hau sama, ya hau saman shi, har in ya manta da hasken imanin da ke tare da shi, shi kenan girgije sai ya kauce ya bashi wuri, ya zare ya bashi wuri, sai ya koma cikin duhu din. Allah shi kare mu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya haskaka zukatanmu, ya haskaka kaburburanmu. Allah tabaraka ta'ala ya arzuta mu da zaƙin imani, ya arzuta mu da ɗanɗanon imani. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ƙarfafi imaninmu, ya tabbatar da imaninmu. Muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya sanya mana sakankancewa da shi, ya kasance a rayuwarmu mun yarda da Allah, mun yi imani da manzon Allah, mun yi imani da littafansa, kuma shine abin su, waɗannan su ne abubuwan bin mu. Har ya kasance Allah tabaraka ta'ala ya ba mu shaidan cewa mu'mine ne mu. Daga nan wurin sai mu samu abin da Allah ya yi alkawari ga mu'minai. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Man Allah tabaraka ta'ala ce ya kasance abu wanda yake wajibi muka sanya mu kanmu mu baiwa mu'minai nasara, sai mu samu nasaran da Allah ya mana alkawari. Allah shi mana muwafaka. Alhamdulillah ya khaliqil azman wa mukawwinil kauni wal akwan wa mudabbir samawati wal ardin wa musayyiril jani wal insan. Wassalatu wassalamu ala nabiyil ummi Muhammadin sayyidil awwalin wal akhirin, khatimin nabiyyin wa imamil mursalin, المبعوث بين يدي الساعة رحمة للعالمين, وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة في الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في جميع أعمالكم أحوالكم، واعلموا أنكم اليوم في آخر الجمعة لعام 1447 هجرية، العام الذي استدبر وتولى عنكم بتبعاته وويلاته وكوارثه.
وأنتم في استقبال سنة جديدة، ألا وهي عام 1448 هجرية. أيها الإخوة، فهكذا الحياة، تيقنوا أن الحياة هكذا. قال الله تبارك وتعالى: إن الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. وهذه الشهور كما فسرتها السنة ليست شهر يناير ولا فبراير ولا مارس، وإنما هي الشهور المعروفة لديكم، المحرم وصفر إلى ذي الحجة. فإن السنة أثبتت ذلك في حديث رواه الإمامان البخاري ومسلم عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: خطبنا النبي صلى الله عليه وسلم يوم النحر، قعد على بعيره وأمسك إنسانا بخطامه أو بزمامه، ثم قال: إن الزمان قد استدار كهيئته يوم خلق الله السماوات والأرض، السنة 12 شهرا، منها أربعة حرم، ثلاث متواليات، ذو القعدة، ذو الحجة، المحرم، ذو القعدة وذو الحجة والمحرم، ورجب مضر الذي بين جمادى وشعبان. ألا تدرون أي شهر هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس ذا الحجة؟ قلنا: بلى. قال: فأي بلد هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا سيسميه بغير اسمه. قال: أليست البلدة؟ قلنا: بلى. قال: فأي يوم هذا؟ قلنا: الله ورسوله أعلم. فسكت حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه. قال: أليس يوم النحر؟ قلنا: بلى. قال: فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم وأبشاركم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا إلى يوم تلقون ربكم. ألا هل بلغت؟ قالوا: نعم. قال: اللهم اشهد. وستلقون ربكم فيسألكم عن أعمالكم، ألا فلا ترجعوا بعدي ضلالا، وفي رواية كفارا، يضرب بعضكم رقاب بعض، ألا ليبلغ الشاهد الغائب، فلعل بعض من يبلغه أن يكون أوعى من بعض من سمعه. وفي رواية: فرب مبلغ أوعى من سامع. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والمعافاة الدائمة. الحمد لله رب العالمين، ونصلي ونسلم على رسوله الكريم الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة في الله، اعلموا أن الله تبارك وتعالى لم يجعل سببا إلا وله مسبب. فاعلموا أن ما ينتابكم اليوم من الكوارث وهتك الأموال والأعراض والدماء إنما هو من صنيع أيديكم، وبسبب ضعف الإيمان الذي استتب فينا، راعينا ورعينا. فحققوا الإيمان بالله ربكم وقووه وقووه، واعلموا أن للإيمان عباد الله أركان وطعم وحلاوة ونور. فحققوا إيمانكم وأركان الإيمان وحلاوة الإيمان وطعم الإيمان وذوق الإيمان، تتخلصوا من هذه الكوارث والويلات والزلازل والبلايا. اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه نبيك محمد، ونعوذ بك من كل شر استعاذ منه نبيك محمد، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أقول ما تسمعون، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.